Duk abin da ya kamata uba ya yi wa ɗansa, mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya yi min shi. Ba don komai ba, abin da yake gaya min, ba ya shiga wannan abu da ya same ni ba ne saboda ina tallata shi a gidajen rediyo. Ba ya shiga wannan abu ba ne saboda ina fito da irin kyawawan abubuwan da yake wa al'ummar Kano ta Tsakiya. A'a, ya shiga ne sai don gamsuwa da irin kiraye-kirayen da nake yi wa shugabanni akan su tabbatar da cewar sun sauke nauyin al'ummar da suka ɗauki Alƙur'ani suka rantse a kansu. Ina roƙon Allah kada Allah ya bani damar da zan fito na zauna akan tebur domin isar da saƙo ya kasance na canja harshe na daga gaskiya na koma na je na faɗi ƙarya. Ina ƙaunar duk wani wanda kasancewar yana da madafin iko. Ina kuma ƙaunar duk wani wanda ko da bai da madafin iko zan gan shi a gefe ya fito da abubuwan da Allah ya azurta shi da shi yana taimakon al'umma.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma ina gode wa mai girma tsohon ɗan takarar sanatan Kano ta Tsakiya, mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, bisa yadda na fito na faɗa wani ibtila'i sakamakon kama ni da 'ya'yan gidan Sanata Rufa'i Hanga suka sa aka yi na siyasa, wanda mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya tsaya tsayin daka ya tabbatar da cewar an yi abu akan ka'ida ba tare da an tozarta ni ko an ci mutunci na ko an mun abin da ya fito ya saba doka ba. Tabbas duk abin da ya kamata uba ya yi wa ɗansa, mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya yi min shi. Ba don komai ba, abin da yake gaya min, ba ya shiga wannan abu da ya same ni ba ne saboda ina tallata shi a gidajen rediyo. Ba ya shiga wannan abu ba ne saboda ina fito da irin kyawawan abubuwan da yake wa al'ummar Kano ta Tsakiya. A'a, ya shiga ne sai don gamsuwa da irin kiraye-kirayen da nake yi wa shugabanni akan su tabbatar da cewar sun sauke nauyin al'ummar da suka ɗauki Alƙur'ani suka rantse a kansu. Yana shiga cikin al'amarina ne saboda yana jin daɗin yadda nake fito da wasu gurare da al'ummar Annabi suke cikin bala'i da musiba domin mahukunta su samu su fitar da su. Wannan abun da ya gaya min ya saka ni hawaye, ya sa ni ƙwalla. Ban taɓa sanin a rayuwa irin saƙon da nake aikawa shugabanni yana zuwa gare su ba sai da wannan al'amari ya zo ya faru da ni. Haka zalika ina gode wa babban yaya a gurina, mai girma Honorable Alhaji Dahiru Ahmad Mai Huddadu, yadda ya tsaya tsayin daka wajen ganin ya tabbatar da cewar shi ma bai bari an yi abin da za a tozarta ni ko a ci mutunci na ba. Wannan abu duk sun sanar da ni cewar sun yi ne ba don komai ba. A duk lokacin da suka ji suna so su taimaki al'umma, sukan saurara su ji injiniya ya yi program ko bai ba, domin nakan fito da bukatun al'umma ne domin in ce ga abin da yake damun su a yi musu. Wannan ta sa suka tabbatar da cewar barin irin mu a cikin wulakanci ko a cikin kaskanci, to su kansu idan suna so su yi abin da za su fito su taimaki al'umma ba za su iya samun wannan damar ba. Ina ƙara gode wa mai girma Alhaji Ado Zaura, darakta kamfen na Abdulsalama Abdulkarim AA Zaura, kuma tsohon ciyaman na Ungwaggo Local Government, tare da sauran al'umma waɗanda suka shiga damuwa akan ibtila'in da izo isa same ni, dukkaninsu ina musu godiya.
Injiniya, a baya kan ji idan irin wannan ta faru sai a ji tsagi ne na adawa ke sa a kama mutum idan an same shi da wasu kalamai da yi na cin mutunci ga shi wannan ɗan siyasa ko jagora. Amma sai gashi kai siyasar gidan Sanata Rufa'i Sani, kamar yadda kai magana, jam'iyyar ku ɗaya, kuma abubuwan da kake faɗa kamar yadda ka ce kira ne ga shugabanni saboda a gyara. Anya wasu ba za su muku dariya idan suka ji an ce an kama ka a wannan gida na Sanata Rufa'i Sani Hanga ba?
To alhamdulillah, babban abin da shigar da ni gwagwarmaya ta siyasa, ina da hujja mai ƙarfi hatta a gurin Allah Subhanahu wata'ala. Na farko, kafin na fara sabga gwagwarmaya ta siyasa, ina da sana'ata, gyaran mota nake yi. Babban abin da isa na zaɓi in shigo layin gwagwarmayar siyasa, da idona da kaina na ɗauki mahaifina na kai shi asibiti. Ina ji ina gani tun yamma aka kwantar da mahaifina a asibiti, amma har zuwa ƙarfe 8 na dare babu likita guda ɗaya da ya zo kansa, ba mu kuma da wani taimakon gaggawa da za mu iya bashi. Wannan dalilin ta sa a hannuna mahaifina ya mutu, ina ji ina gani, sakamakon babu ingantaccen likitoci a asibiti. Wannan ta sa Kuma a ranar ba iya mahaifina ne kaɗai ya rasu ba, akwai mutane da dama da suka rasu wanda ni ban ga likitoci a kansu ba. A lokacin da na tafi neman likita da zai zo ya duba ya tabbatar mana da cewar menene yake damunsa, duk wanda ya je ka je ka same shi, babu amsar da zai fito ya baka, sai dai ya ce da kai babu gado. To ni na kyautata wa shugabanni zato cewar waɗannan abubuwan da suke faruwa ba akan idansu ba ne ba. Amma sau tari majoratin 'yan uwanmu 'yan siyasa sai dai su zo suna tallata wasu mutanen akan ƙarya, su fito su faɗi abin da ba a yi ba domin a ɗauki wani abu a ba su su saka a aljihunsu. Sai nake ganin bari na zaɓi wannan layin na gwagwarmaya, na fito da inda al'umma suke fama da ƙalubale na rayuwa, na fito na haskawa shugabanni domin ta yadda za a yi a fito a kawo ƙarshen wannan abin. Idan haka ne, in ba gyara nake so a yi ba, sai in ce to tun da mahaifina ya mutu, mahaifin kowa ma ya mutu. To ina duba irin tsofaffin da za su zo bayan rasuwar mahaifina ne, ina duba irin matsanancin halin da za su zo su shiga sakamakon rashin ingantaccen likitoci a asibiti. Sai na ga tun da wasu za su yi amfani da wata dama su haska 'yan siyasa a ɗauki kuɗi a ba su, ni me zai hana na zuba dukiyata, na ɗauki kuɗina da abin da Allah ya bani, na biya kafafen yaɗa labarai, na ba da mahimmanci wajen binciko irin abubuwan da suka damu talakan da ba shi da ƙarfi? Wannan ta sa na zo na zaɓi layin da zan fito ne gwagwarmaya. Amma abin mamaki, na tabbatar da cewar irinmu wanda muka lashi takobin rantsuwa akan cewar za mu yi gwagwarmaya mu kare mutuncin talaka din rintsi, ba mu fiye sha a hannun wasu 'yan siyasar da ba sa so a gaya musu gaskiya ba. Saboda haka na zana a rayuwata, abin da ya fi wannan zai iya faruwa da ni, abin da bai kai wannan ba zai iya faruwa da ni. To amma na gode wa Allah. Wannan ta sa nake tabbatar maka da cewar in dai akan harkar lafiya ne, in dai akan harkar ilimin talaka ne, in dai akan talaka ya iya samu ya ci abinci sau uku a rana ne, ina mai tabbatar maka da cewar ko akan titi na ga talaka yana cikin wani hali, zan fito na haska wa shugabanni. Kuma cikin yardar Allah, alfarmar Sayyidu Sadati, za a samu shugabannin da za su zo su tsaya tsayin daka su tabbatar da cewar wajibi ne duk abubuwan da talaka yake da haƙƙi akan shugabansa za su tsaya a kansa domin su zo su tabbatar masa da shi. Wannan ta sa nake yaba mai girma sanatan Kano ta Kudu, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Ka duba, Kawu Sumaila bai taɓa yin sanata ba. A lokacin da ya ɗan majalisa a baya, an buga masa tear gas, sun ɓalla ƙyauren majalisa, sun shiga, sun bankara, sun ƙwaƙula, sun kutsa akan dole a fito a tabbatarwa da talaka haƙƙinsa. Abin mamaki, Kawu Sumaila ya ɗauki tsawon shekaru bai koma majalisa ba. Wannan lokacin da Allah ya ƙara jiyo mana da wannan kakar, sai ya kasance da shi a matsayin sanatan Kano ta Kudu, yana wakiltar local government guda 16. Ka duba ka gani, a ƙasa da a cikin shekara guda Kawu Sumaila ya fito ya yi abin da aka rasa duk sanatocin Najeriya, aka rasa sanatan da zai fito ya yi hubbasar da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Ka duba ka gani, idan ka ɗauko magana da aka fito aka yi akan wannan ƙananan hukumomi a cikin wannan shekarun, ƙananan hukumomi sun shiga musiba da bala'in da ba su taɓa shiga ba. Yau a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, wanda zai fito ya kasa kaya akan tebur yana siyarwa, da wanda zai je ya harkar provision, da wanda zai zo ya yanka rake akan hanya ya siyar, da mai sayar da goro, da mai sayar da ɗata, ina mai tabbatar maka da cewar idan suka ce za su haɗa abubuwan da suke tarawa a wata guda, sai sun fi ciyaman local government ɗin su samun kuɗi. To ya za a ce ciyaman ɗin da yake shugabanka a local government, za ka zo sana'ar da kake, idan ka tara kuɗinka a wata ɗaya za ka fi shi? To wanda yake neman buƙata a gurin ciyaman ɗinsa, wace iriyar buƙata zai iya ɗauka ya je ya kai gurinsa? Shugabanni sun jefa al'umma a cikin bala'i, sun jefa al'umma a cikin musiba.
Injiniya, a wannan gabar baka ganin cewar shi sanatan Kano ta Tsakiya da kuma sanatan Kano ta Kudu takwarorin juna ne, tare suka koma majalisar nan, sannan kuma jam'iyyarsa ɗaya, amma sai kake ware ɓangare ɗaya kana yaba, kana faɗan ayyukan da yake yi, baka faɗan ɗaya ɓangaren wanda a wannan yanki kai ma kake? Baka gani ko kai ne wannan abin ya kai ya so sama rai, kila kake ganin ana ma ba daidai ba?
Allah ya saka mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da alkhairi. Allah ya saka mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah Ubangiji ya saka mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau. Na faɗa maka, duk lokacin da na ce zan ga talaka a cikin wani hali na ƙangin musiba da bala'i, ba ni da girma ko capacity ko matsayin da zan iya zuwa na je na samu wani shugaba kai tsaye ni da shi na faɗa masa. Amma wannan kafa taku da Allah Subhanahu wata'ala ya kawo ilimi a kanta, ta yadda idan na yi magana a nan, wanda yake a Cana ma zai iya gani na. Wannan baiwa ce da kuma sauƙaƙa wa shugabanni da Allah Subhanahu wata'ala ya yi. A zamanin baya, shugabannin da suka shuɗe, Irin haƙƙunan da suka mutu suka rabu da shi suka tafi sakamakon ma rashin kafafen yaɗa labarai da za su iya jin koken wani ɓangare da suke buƙatar wani abu, ba su da wannan damar domin babu kafar yaɗa labaran. Amma ina mai tabbatar maka da cewar maganar da muke da kai a yanzu, wanda yake a ƙarshen bangon duniya ma zai gani in dai yana da na'ura a hannunsa. To wannan kaga wata baiwa ce da girmamawa da wata ni'ima da Allah ya wa shugabanni, da har da akwai wani guri da zan iya ɓuya daga ɗakina na aika musu da saƙo na isar musu. Ba ni da haufi, ba na jin haushin kowane wanda yake da kujerar mulki, ba na jin haushin duk wani mai neman kujerar mulki wanda ba shi da ita. Abin da nake tabbatar maka da shi shine ina roƙon Allah kada Allah ya bani damar da zan fito na zauna akan tebur domin isar da saƙo ya kasance na canja harshe na daga gaskiya na koma na je na faɗi ƙarya. Ina ƙaunar duk wani wanda kasancewa yana da madafin iko, ina kuma ƙaunar duk wani wanda ko da bai da madafin iko zan gan shi a gefe ya fito da abubuwan da Allah ya azurta shi da shi yana taimakon al'umma. A rayuwa, mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, na farko idan ka auna bai da mukamin komai a hannunsa, amma a cikin abin da Allah ya bashi yake fitarwa daga cikin aljihunsa ya zo ya taimaka wa al'umma. Wannan ta sa na ji a zuciyata ina ƙaunarsa. Ban taɓa ganinsa ba sai a kalanda, ban taɓa ganinsa ba sai a talabijin, amma irin abubuwan da nake gani da kunnuwana, da irin abubuwan da al'umma suke faɗa, da irin abubuwan da muke gani a zahiri a ƙasa, wannan ta sa nake wa al'ummar Kano ta Tsakiya sha'awar Ubangiji Allah ya azurta shi da shigowa wannan tsarin namu na gwamnatin jam'iyyar NNPP, domin mu tsaya tsayin daka mu tabbatar da cewar takarar sanatan Kano ta Tsakiya an bashi, domin yaƙini nake da shi cewar idan har Allah ya ɗauki dama ya bashi, ina mai tabbatar maka da cewar talakawan Kano ta Tsakiya za su fito su mori wannan kujerar tasa, za su fito su amfani duk irin abubuwan da suke ganin ana yi a wasu gurare.
Menene sakonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina jin hankalin 'yan uwana masu magana a kafafen yaɗa labarai. Idan za ka yi adawa da ɗan jam'iyyar da ba ɗan jam'iyyar ka ba, kada ka fito ka yi adawa mai zafi, ka fito ka yi adawa mai tsafta. Domin ni kaina na ga izina, waɗanda muke jam'iyya ɗaya da su sun kama ni sun ɗaure ni, wanda ba na cikin jam'iyyarsu sun tsaya tsayin daka sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewar sun saka na shaƙi iskar 'yanci. Kuma ba wani abu ya haifar min da wannan ni'imar ba illa kyautata alaƙa. Duk mutumin da yake yana aikata wani abu na alkhairi ko a wace jam'iyya ta yake, mu fito mu faɗi haƙiƙanin gaskiya. Duk wanda ya fito ya yi wani abu na gazawa ko da a cikin jam'iyyar mu yake, mu fito mu faɗi abu na haƙiƙa na gaskiya domin a tashi a gudu tare a fito a tsira tare.